Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka, Binta Garba Sale Novels TV, inda muke kawo muku wannan shahararren littafin nan namu mai suna Ƙiyayyar Zuciya. Ku danna subscribe domin ƙara mana ƙarfin gwiwa, sannan kuma ku danna ƙararrawa domin samun sabbin labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ƙiyayyar Zuciya kashi na 7, a yi sauraro lafiya. Hannunta har rawa yake, amma ta kasa receiving ya wayar. Yau me zan ce masa da zai yadda? Wannan wani irin hali ne na tsinci kaina? Jarabawa yau daban, ta gobe daban. Allah ka yaye mana. Suna isa gida suka shiga jikinsu a sanyaye. Hanyar ɗaki ta nufa, Abba ya kira ta. Hafsat. Na'am. Yanzu kina ganin hukuncin da kika ɗauka shine daidai? Da wane ido kike son na kalli Suleiman da iyayensa? So kike su ɗauke ni mutumin banza? Na tabbata komai ya faru da bawa ƙaddararsa ce, zuwa gidan yari ƙaddara ta ce, da baki dakatar ba. Abba, ni ma auren Haidar ƙaddara ta ce, rashin auren Suleiman kuma ƙaddararsa ce, dukkan mu uku ba wanda ya isa ya tsallaka ƙaddararsa. Ban ƙi naki ba, amma ke mai kike tunanin zai ce? Na biyan bashi da ƴata? Abba, in har za ka rinƙa tunanin yadda al'umma za su fassara wannan abun, to fa ba za ka iya da su ba. Wani har abin da baka taɓa kawowa a ranka ba zai kawo. Don Allah maganar nan ta mutu a nan. Tana gama faɗa haka ta miƙe zuwa ɗaki, zuciyarta sai bugawa yake yi. Allah ma ya san duk abin da take yi dauriya ne, don ita kanta tsoron gidan take ji. To ma waye wannan Haidar ɗin mai baƙin zuciya da har ya iya saso wannan muguntar? Tsaki ce Allah ka tsaki ce to Allah ba ta Allah ba tashi ba. Tun daga ranar da aka yi magana auren Hafsat da Haidar, 'yan gidansu sai cikin tashin hankali, tsam sun san kashe ta za su yi a gidan. Ita kwa daurewa take ta hanyar nuna ko in kula, kuma yanzu auren saura wata ɗaya kamar yadda suka ce suke son auren. Sosai Aƙila ta yi baƙin cikin jin an tsaida auren Hafsat nan da wata ɗaya, sannan kuma ba da Suleiman ba. Roƙonta Allah Annabi Hafsat ta ringa yi akan kar ta faɗa masa komai, as usual kuma suna waya kamar ba komai. Alhaji Munir ɗan asalin Gombe ne wanda yake da jini da sarauta kasancewarsa ɗan sarki, sai dai shi sam shi bai son sarautar yake ba, sai a yi a suɗe a gidan sarautar ma babu shi. Harkar kasuwanci ya fara, inda da yardar Allah ya samu karɓuwa, don yanzu da shi ake ji a fannin kuɗi. Allah ya azurta shi da 'ya'ya da yawa, inda Maryam ce first born nashi, sai kuma Zainab. Daga ita sai Allah ya azurta sa da ɗa namiji, wato Haidar. Bayan Haidar kuma sai Khalil, daga shi sai Asma'u, Khadija, Aisha, a taƙaice da yaransa takwas, inda shida mata, biyu maza. Anty Maryam da Zainab sun yi aure da jimawa, inda su ma suna da yara uku uku, don tare aka yi auren su. Khalil da ya ganin ubansa na da komai yasa ko sana'a baya yi sai Haidar. Inda sauran yaran kuma yanzu suke digiri nasu. Gidan dai kullum cikin rigima ake, don sa'i da lokaci kakarsu Hajiya Nanne takan zo gidan ta daɗe. Kwanciyar hankali sam ba su san shi ba, kullum nuna 'yan ubanci ake, ba mai shiga shashin da ba na uwarsa ba, dan matan Alhaji Munir biyu ne da shi. Munafurci ba wanda ba a yi a gidan, sai dai na wani ya fi na wani, kowa ba son ɗan uwansa yake ba, amma kuma in an zo kan Malam Musa, don tsanar da suke masa sai su haɗa kai wajen ganin sun ruguza rayuwarsa. Khalil irin yaran masu kuɗin nan ne masu shaye-shaye, yakan shigo gida baya hayyacinsa, amma mahaifiyarsa ba za ta taɓa buɗe baki don masa wulu ba. Gida ce babba, ya ji komai na more rayuwa, ko ina shiru kake ji. Daga cikin gidan ta can gefe akwai ɓangare biyu, wanda ɗaya ya kasance na Haidar, ɗaya kuma Khalil. Ɓangaren Alhaji kuma yana cikin gidan, inda ya kasance gidan sama, kuma a gurin matarsa da yaransa suke mata. Sai ɗakin Hajiya Nanne in ta zo. Falon shiru, ba abin da ke aiki sai AC da TV, komai a falon neat yake kamar ba mutum. Umma ce ta sauko daga upstairs, inda Khalil ke biye da ita a baya kamar wanda zai sha nono. A falo suka haɗu da zango. Wallahi Umma, ni sam ban yadda da auren da Haidar zai ba. Ya fake da zai ci zarafin yarinya bayan shi kaɗai ya san me ya hango. Ai ni tun farko na ce ma Alhaji kar ya barsa, saboda na san auren nan don amfanuwar kansa zai. Mutum yana nan kullum fuska a tanke sai baƙin hali. To Umma, ki wani abu mana, kin ga auren ya kusa. Ba abin da zan yi, bari dai mu ga iya gudun ruwansa, don wallahi ba zan bar su ɗaki ɗaya ba. Tana gama rufe bakinta Haidar ya sa kai cikin falon, sanye yake da half jamba ba black, sai hula da ya kafa a kansa. Ƙarya ne in ka gansa ka ce ba magidanci ba ne, duk da kasancewarsa ɗan zamani kuma saurayi, sam bai fiye sa ƙananan kaya ba. In ka gansu da su to a cikin gida yake, office ko suit yake sawa.
Fuskarsa nan a tamke kamar koyaushe. Wucewa ya ba tare da ya ce da su komai ba. Dan Allah dubi rashin tarbiyya, cewa Umma tana gama faɗa haka ya tsaya cak tare da juya ya kalle ta. Ƙasa ta da kanta, shi kuma girgiza kai ba tare da ya ce komai ba ya ci gaba da tafiya. Yana gamawa upstairs ya yi hanyar dama inda ya murɗa ƙofar ɗakin a hankali, ba kowa a falon sai TV da ke aiki. Direct bedroom ya ce inda ya shiga da sallama. Wata mace ce kwance a kan gado wacce ko baka tambaya ba ka san mahaifiyarsa ce. Kallon ta yayi na ɗan wasu mintuna sannan ya ja dogon numfashi. "Ammi, an wuni lafiya?" Ido kawai ta lumshe, hannunta ya kamo tare da sa nasa cikin hannunta. "Allah ya baki lafiya Ammi, ki gafarce ni na rashin shawarta ki, ni har da zan yi aure cikin wani watan." Yadda ya ga fuskarta ya sauya, hakan ya tabbatar masa cewa ta ji daɗin zancen auren nasa. Hannunta ya ɗora bisa kansa da sunan ta sanya masa albarka. "Amin Haidar, she is paralyzed, ba inda ke motsi a jikinta banda ido. Komai na duniyan nan an mata wanda har yanzu da faruwarsa kimanin shekaru 3 kenan. Kuma kowa ya san mahaifin Hafsat shine Sila. Wannan dalilin ya sa Haidar shan alwashin sai ya ga bayan farin cikinsu a duniya. Ammi, na so a ce kina da lafiya zan yi wannan auren." Lumshe ido ta kuma yi. Ammi ƴar ma bai gama ƙarasa zancen ba na faɗa mata wacce zai aura, wayarsa ya fara ringing. Receiving ya inda aka tabbatar masa ana jiran sa a ofis. Gyara mata kwanciya yayi sannan ya kunna mata TV tare da mata sallama ya fice. Kullum haka take rayuwa, sai an ɗaga sai an kwanta, abinci sai an bata, wanka sai an mata, ko farce ɗaya bata taɓa ɗagawa. Ba inda ba su kai ta jinya ba abin yaƙi, ƙarshe dole suka dawo da ita, aka haɗo da addu'o'i, amma har yau ba nasara. Binsa da kallo kawai tai, a zuciyarta take son masa magana amma ba hali. Yana rufe ƙofa ya ja ajiyar zuciya don shi kaɗai ya san me yake ji duk lokacin da ya ga mahaifiyarsa, sannan kuma tsanan Malam Musa da kuma duk wani mai son sa ke ƙaruwa a zuciyarsa. Daidaita kansa ya sannan ya sauka downstairs cikin sauri inda ya bar su nan ya tarar da su. Ko cikan ku bai ce musu ba ya fice abin. Banza, faɗa kanka tsaye shi ai wai shi in an bar sa yana neman kuɗi. Ɓangaren Aƙila kuwa kullum zurfi take cikin son wanda bai san tana yi ba. Zuwa yanzu kan ba ta da wata burin da ya wuce ta gansa ko ta samu lambarsa, amma ko ta kira baya ɗagawa. Hakan ba ƙaramin ɗaga mata hankali yake ba don so take su yi aure tare da Hafsat. As usual sun fito da school suna zaune ƙasan wata bishiya don nan dai da minti 30 za su koma lecture. Kallon ta Aƙila tai tana faɗin, "Hafsat, me zai hana ki fito fili ki faɗa wa Suleiman halin da kike ciki, ko so kike ya ji a wani wuri?" "Gaskiya ba zan iya ba, wallahi tsoro nake ji." "Har yaushe zaki ci gaba da tsoron nan naki? Ke kam abu ko bana tsoro ba ne sai ki ce tsoro kike ji? Ba za ki gane ba ne, kamar fa ke da dream man naki ne a ce wai wani zaki aura ba shi ba." Cap, wallahi ni ban ga wacce ta isa ta ƙwace min dream man ba. He is only made for me. Kin ban dariya wallahi, maybe ma yana da mata. A'udhu billah, Hafsat, in har bakinki ba zai faɗi alkhairi ba gara ki shiru, wannan wani irin mugun baki ne. Yi haƙuri ba zan ƙara ba, gaskiya kina son dream man naki. Son da ko mama ma sai ina ga bana mata shi. To Allah ya ba ƙauna, amin ƙawata, maganar auren ki fa? Ban gane ba, ina nufin batun shirye-shiryen da za mu yi. Kuma ƙila kenan kin manta cewa ina ɗauke da ciwon zuciya ne? Rayuwa ƙalilan ya rage min kuma na tabbata a gidan Alhaji Munir zan ƙare wannan rayuwar. Jikin Aƙila yayi sanyi. Ƙawata ki daina faɗin haka don wallahi jikina mutuwa yake. To ya zamu yi? Ai shine gaskiya don dole ne mutuwar nan zamu yi ta. Don haka ni ba zan taɓa yin wani shirin shiga gidan Alhaji Munir ba. Babban matsala ta su bani na ci gaba zuwa school ne. Insha Allah za su baki tunda fa su ba jahilai ba ne. Allah ya sa, don yanzu sam bana son nuna musu ina so bare su ji daɗin hana ni. Kin yi dabara mai kyau. Kwanci tashi ba wuya wajen Allah, yau auren Hafsat saura sati 2 amma har yau shiru kake ji, ba wanda ya zo daga gidan angwaye ko kuma ya aiki wani abu, duk da cewa dama su ba su sa ran zuwan komai ba. A ɓangaren angwayen kuma sai shirye suke ba ji ba gani domin fita kunyar duniya, ko da auren na cin zarafi ne ba su zuba ido martabarsu ya zube a idon jama'a ba. Sosai suke shiri, ga yadda aka gina apartment na Haidar inda ya zama da shi two bedroom sai falo ɗaya, a cikin falon akwai dining sai ɗan ƙaramin kicin gwanin sha'awa. Apartment nasa ba wani girma ne da shi ba, amma gaskiya ba ƙaramin kyau yayi ba, sai ɗan katangar da aka masa tare da sa gate. Daga gefe kuma apartment na Haidar ne.
Sosai ya kashe kuɗi ya lafta furnitures a falon da bedroom ɗin, duk shi ya fi son komai ya ma kansa. Komai neat, zuwan amarya kawai suke jira. Cikin gidan ma ba a bar su a baya ba domin sun canza komai na kullum Aunty Zainab da Maryam a gidan suke yini don shirye-shiryen biki suke, don ko ba komai ya ci su ma Hafsat tarbar da tafi wannan tunda uwarta za su ci a gidan. A yau Saturday ne kuma Suleiman ya dawo gari. Direct yana isa gidan su Hafsat ya wuce don yana mugun kewan mutuniyarsa. Ƙofar gidan ya tsaya inda ya kira ta a waya, da ƙyar Allah ya sa ta ɗauka don ma bacci take. Salam, fito rana a ƙofar gida. A hargitse ta miƙe daga kwanciyar da take. Baby, kina ji na ne? Eh, bacci nake amma ka bani minti 5 yanzu zan fito. To don Allah ki sauri don wallahi a gajiye nake, ko gida ban je ba. Insha Allah. Miƙewa ta tare da wanke idonta, daga nan kuma ta nemi hijabi. A ƙofar ɗaki ta samu mama. Mama, bari na je, Suleiman na waje. Hafsa, wai har yaushe zaki bar su a duhu ne? Ki faɗa masa gaskiya mana tunda har kika ƙi aurensa, ban ga dalilin zai hana ki faɗa masa ba. Mama, don Allah ki yi a hankali kar ya ji. Girgiza kai kawai mama ta, ita kuma ta fice waje. Salamu alaikum. Wassalam Hafsina. Kallonta yake ko ƙiftawa baya yi, hakan yasa ta fara tsirguwa. Hafsi, gobe iyayena za su zo magana auren mu. Gabanta ne yayi mummunan faɗuwa, kallonta idan ya ga yanayin tsoro ya bayyana a fuskarta, jikinta har wani rawa ya fara yi. Baby, baki da lafiya ne? Kai ta girgiza masa sannan ta ga amma kuma ta gaza magana. Hafsat, kai ta ɗago tana kallon sa, nan take hawaye ya cika idonta. Zuwa yanzu shi ma ya san haka kawai daga magana aure ba za ta fara kuka ba. Ana cikin haka sai ga Saudat ta dawo daga school, da gudu ta ɗale jikinsa, rungumar ta yayi, amma hankalinsa da idonsa na kan Hafsat. Yana kallon ta ya ce, Saudat, me ya samu anti Hafsa? Kallon Hafsat ɗin ta sannan ta ce, Uncle Suleiman, an tunda aka ce aurenta saura sati 2 in ta zauna sai ta ganga kuka. Ai nan take ta fashe da kuka mai sauti, ganin kamar za ta tsara masa jama'a, sai ya buɗe mata mota sannan ta shiga, shi ma shiga ya zauna a mazaunin direba, Saudat na baya. Ina jin ki. Kuka ta ringa yi, da farko ya zata yarinta irin na Saudat ce Hafsat za ta yi aure nan da sati 2, amma yanzu ya fara yadda, don haka kawai ba za ta sa shi a gaba tana kuka ba. Saudat, je ki gida, in zan tafi zan kira ki. Tom har za ta fita ya ce, Saudat, na buɗe miki boot ki ɗauki tsarabarki. Na gode Uncle Suleiman. Duk cikin yaran gidan Saudat ce ta fita daban don ita kan baƙa ce kuma duk sun fita kyau, sai dai akwai ta da son jama'a da kuma barkwanci. Haka yasa mutane ke son ta, ba don haka ba kam. Hafsat, kin san dai bana wasa da ke ko? Wallahi ko ki buɗe baki ki min magana ko ranki ya ɓaci, banda raini sai ki sani a gaba da kuka. Ya Suleiman, ya Suleiman, me abin da Saudat ta faɗa gaskiya ne? Eh. Sakin wayar sai a ƙasa. Waye mijin? Ni ma ban san shi ba. Waye zaɓa miki shi da zaki ce baki san shi ba? Shiru ta yi. Tsawa ya daka mata, ba magana nake miki ba? Wallahi ban taɓa ganin sa ba, muryarsa na ji. Inna lillahi ya rinƙa maimaita, nan take ya ɗan haɗa gumi. Kallonsa take yi, wannan ne karo na farko da ta ƙura masa ido. Ji take kamar ta rungume sa yayi shiru. Allah ma ya san tana son Suleiman sosai. Fita mini a mota. Kallonsa ta bai kalle ta ba ya kuma faɗin, na ce ki fita. Jiki a sanyaye ta fita, shi kuma ya ja motarsa a high speed ya wuce. Gida ta shiga idon ta jajir, kallon ta mama ta sannan ta girgiza kai, ɗaki ta shige da kudu ta faɗa kan gado, kuka ta gangare rerawa ba ƙaƙƙauta. Lallai Suleiman wani ɓangare ne na jikinta. Alhaji Munir zaune a falon shi da iyalansa ana family meeting akan aure. Tsara yadda abin zai kasance suka yi, bayan sun gama aka fara yin list ɗin abinci da kuma sauran abubuwan ciye-ciye wajen biki. Suna gama ya ce, Zainab, anjima in Haidar ya zo ganin amminsa ki ce masa ina son ganinsa don ya kamata a kai musu lefe. Lefe kuma Daddy? Ai bashin mu ita ce ma ai mu ce ai bashin mu ce ita ma abin lefe ne. Ba shawarar ku nake nema ba, ina sanar da ku ne, sannan kuma ba wanda zai je kaiwa cikin 'yan gidan nan don ba za ku je gidan matsiyata ba. Shikenan Abba. Miƙewa ya fice inda Aunty Zainab da Maryam suka wuce ɗakin Ammi don maman su ɗaya da Haidar. Zama suka yi a bakin gado inda Maryam ke danne ma Ammi ƙafa, Zainab kuma tana bata abinci, haka take ci kamar mai koyo. Sam ba su so tsarin Daddy ba, akan me Haidar zai kashe kuɗinsa wajen kaiwa Hafsat lefe, sai dai ba su isa su yi magana ba. A haka har suka gama sannan suka mata wanka, kaya suka sa mata sannan suka kwantar da ita bisa gado yadda ya dace. Gyara ɗakin suka yi don 'yan aiki ba sa shiga shashinta, dama kullum Asma'u ko Farida ke gyarawa, in kuma sun zo su suke gyarawa. Yaran Ami biyar ne, huɗu mata ɗaya namiji. Umma kuma uku Uku, Khadija, Khalil da kuma Aisha. Suleiman yana fita gida ya wuce, tsam ya kasa gaskata abin da ta faɗa, shin da gaske take ne ko kuma so take ta tsorata sa? Amma kuma ai ba maganar wasa a tattare da ita, sunan Allah ya ringa ambato har Allah ya sa ya fara jin sauƙin abin da yake ji. Bayan magariba ya ɗauki mota, bai tsaya ko ina ba sai ƙofar gidansu. Sallama ya sa aka yi masa da Abba, ko da Abba ya fito ya gansa, sai da zuciyarsa ta tsinke, don shi kanshi bai san ta yadda zai fara fahimtar da Suleiman ba. Allah ma ya taƙaita yaron a kai shi da tawakkali, shi yasa ya bi komai a sannu. Zama suka yi inda ya miƙa ma Abba hannu cikin girmama suka gaisa, sannan ya gyaran murya. Abba, dama na zo batun aure na da Hafsat ce, gani ne tunda na gama kwas na sai kawai mi aure, ita kuma nata karatun za ta ƙarasa a gidana. Tausayin su Abba ya ji, dan ya san tabbas Suleiman ya san komai, amma kuma ya zo masa ta wannan siga. Suleiman, a rayuwa duk abin da Allah ya tsara mutum ko ya kaddara masa dole zai faru da shi. In har Hafsat matarka ce, to ko ni na san ban isa na dakatar ba. In kuma in ya sa ba matarka ba ne, dabararka ko ƙwarewarka ba zai sa ka aure ta ba. Ajiyar zuciya Suleiman ya, don ya san tabbas an zo gurin. Duk inda ka gana wa mutum wa'azi ko ba sa wuri, to lallai ba shakka an cuce sa ne. Haka ne Abba. Suleiman, yana so ka bani hankalinka da nutsuwarka ka fahimci abin da zan ce. Hafsat an tsaida aurenta yanzu haka saura sati ɗaya da kwanaki, sannan kuma kar ka ga laifin Hafsat, ni za ka ga laifi. Zuciyar Suleiman ji yayi kamar ba nasa ba, yanzu yarinyar da ya gama kula da ita za a ɗauka a ba wani, kuma ai ba kowane namiji ba ne zai iya zama da Hafsat. Wani zaluntar ta kawai zai yi ta, amma ba za ta ce komai ba. Suleiman, na san kana jin zafi cikin ranka, kuma ni ban yi niyyar fayyace maka abin da ya faru ba, amma ganin nutsuwarka da mutuncinka yasa zan faɗa maka Hafsat auren biyan bashi ne da ita. Zara idanuwansa ya hau, hawaye sun fara fita. Yanzu Abba, matar ta kai biyan bashi da ita? Na yadda ko nawa ne bashin zan biya maka, amma wallahi ba zan jure wani ya auri Hafsat ba. Suleiman, mutane fa da yawa kafin kai sun yi niyyar biya mini, amma na ƙi. Abin da baka sani ba shine Hafsat na ɗauke da ciwon zuciya. Akwai rami cikin zuciyarta wanda barazana ce ga rayuwarta. Hafsat ɗin? Eh, mu ma ba mu jima da sani ba, don ban son ɗora maka ɗawainiyarta ko kaɗan. Abba, a shirye nake na yi komai domin ta. Kallo ɗaya za ka yi ma Hafsat ka baka tausayi. Matasanmu na yanzu ba sa aure tsakani ga Allah sai don biyan buƙatar su na yau da kullum. Hafsat za ta sha wahala a hannun wanda za ta aura, tunda ya san cewa auren bashi aka yi mata. Jinjina kai Abba ya, don ya san maganganun Suleiman duk gaskiya ce. Abba, don Allah na roƙe ka ka ruguza batun auren nan. Suleiman, ka haƙura da auren Hafsat, don ba zan iya ruguza auren ba saboda a kotu ne aka yanke hukuncin. Inna lillah yake maimaita lokacin da ya miƙe, ko sallama bai wa Abba ba ya shige mota yana mai goge hawaye. Tabbas ni Musa na san Hafsat ba za ta taɓa samun mijin da zai so ta kamar yadda Suleiman ke son ta ba. Son ta tsakani da Allah yake. Allah ka ba sa damar tsallake wannan ƙaddara. Hawaye sosai Suleiman ke yi, wanda rabonsa da ya kuka ya manta tun yaushe. Yana isa gate man ya buɗe masa ƙofa shiga ya, ko fakin bai gama yi ba ya shiga ɗakinsa. Allah sarki, abin tausayi ya zama, shi kansa bai san yayi ma Hafsat irin wannan son ba, ya kuma yi ma kansa alƙawarin ya ɗau gaba da mijinta. Yau aure saura sati ɗaya, kuma ƴan uwan Abba da Mama daga nesa sun fara zuwa. Amarya kam gaba ɗaya ta gama lallacewa don kuka. Suleiman ya daina kiranta, kuma ko ta kira baya ɗaga. In kuma ta dame sa sai ya kashe wayar gaba ɗaya. Hakan ne ya dagula mata lissafi gaba ɗaya. Yau ma kamar kullum ta shiga ban ɗaki ta ganga kuka, don san ba ta son wani fahimci halin da take ciki. Sis Fati ce ta bi ta har cikin ban ɗakin, don ta fahimci tun ran da Suleiman ya yanke ƙafarsa a gidan Hafsat ke shiga ban ɗaki ta shafa awanni. Har yaushe zaki ta kuka a ɓoye Hafsat? Akan me zaki sadaukar da farin cikin ki don faranta wa wasu? Da wata ɗago kanta tana kallon Sis Fati, lokaci guda tana share hawayenta. Na san kina da wuya, amma kuma kada ki manta da ciwon da kike ɗauke da shi. Hafsat, gidan can ba son ki suke ba, kuma ba za su taɓa son ki ba. Miƙewa ta da sauri ta faɗa jikin Sis Fati. Ya zan yi ne Sis Fati? Wallahi ba zan iya rayuwa babu Suleiman ba. Insha Allah ke matar Suleiman ce. Ta faɗa tana shafa kanta, kuka sosai take don ganin yau kam ta samu mai rarrashinta. Da ƙyar Sis Fati ta rarrashi ta shiru, sannan ta yi shiru, sannan ta wanke mata fuska suka fito. Nan suke jin labarin cewa gobe Anty Bilki na tafe, sistan mama, kuma ita ce favorite antin nasu, sosai take son su. Hakila kuma ita da ummanta sai shirya amarya kayan gyaran amarya suke, duk da Hafsat ɗin ma bata sani ba saboda ba su so ta je inda za a yi mata kallon kaskanci. Mama kam nata ido inda family ne suka ɗauki nauyin bikin, ganin Abba ba ƙarfi ba ne, sannan kuma ba su san cewa auren biyan bashi ba ne. Bari mu leƙa gidan angwaye. Wow, gida an gama gyara komai, masha Allah, kamar yau amarya za ta iso. Kowa burinsa ya ga matar da Haidar ya zage ya zaɓo, tunda shi aikinsa kaɗai a gabansa.
Sannan kuma wace ce Alhaji Munir ya zage wajen gyara gida haka domin ta? Cikin gidan shiru, duk da akwai baƙi, sai dai ɗan hayaniyar da ba za a rasa ba. Umma ce a falon tare da ƙawayenta, inda suke daɗa zuga ta jin cewa ai da Ammi da babu duk ɗaya ne, don haka ta yi duk yadda ke so da dukiya, kuma sosai take jin daɗin shawara. Ni ran auren nan na san kowa na busy daga ita har 'ya'yanta, don haka kulle ta zanya ɗaki kada ma maƙiyana su ganta bare su ce ina da kishiya na kasashiya. Dariyar shaƙiyanci suka fashe da shi, a haka suka zuba da hirarta. Dadi kuma yanzu ya shigo gidan ta ƙofar baya, da ɗakin Annabi Amme ya nufa. A falo ya tarar da su Zainab da Maryam, sai Asma'u da Khadija, waɗanda ba za su wuce sa'annin Hafsat ba. Sannu da shigowa, Dadi. Yawwa, sannunku. Wucewa bedroom ya inda ya tarar da Ammi kwance kamar kullum. Zama ya bakin gadon, sannan ya sa hannunsa cikin fuskar nata yana mai shafa fuskarta. Ki gafarce ni rashin zuwa wajen ki kwana biyun nan, rububin bikin ɗanki ne. Limshe masa ido ta yi, hakan ya sa shi fahimtar ba ta fushi da shi. Kullum roƙon Allah nake nuna min ranar da zaki koma kamar da, na gaji da kallon ki cikin mawuyacin halin nan. Kin san ko so nake mu koma irin rayuwar mu ta da, gwanin sha'awa. Ita dai kallonsa kawai take, don haka yake neman lokaci ya zo ya tai mata hira har Allah ya sa ta yi bacci, duk da Umma ba son haka take ba. Amma ba yadda ta iya, yau ma hakan ce ta kasance, yana ta hira har ta yi bacci. Blanket ya ja mata tare da shafo kanta ya fita. Tsayawa ya yi a falo yana kallon Zainab da Maryam da Zainab, wai ba ku yi samawa su Haidar saƙona ba? Ɗazun na kira sa ya ce zai shigo ba da daɗewa ba, Allah ya sa, sannan ya ce ya fice. Fitarsa ta daidai da shigowar motar sarautar gidan. Hajiya Nanne ce ta samu isowa cikin daren nan, nan take annurin fuskar kowa ya sauya don sun san mai gyara musu zama ta zo. Aisha ‘yar Umma kam daɗi take ji, don ko ba komai za ta samu damar duba jikin Ammi kan a gama biki ba tare da kowa ya hana ta ba. Daman uwarsu ba ta taɓa barin su je shashin Ammi, duk da cewa yaran ma ba so suke ba. Khalil kam da shi da Aliya tun da Ammi ta kwanta ba su taɓa taka ɗakin ba, haka ma uwarsu. Khadija, Asma'u da kuma Aisha ɗakin su ɗaya, sai dai su ba su fiye kula Aisha ba, duk da ita tsakani da Allah take son su, amma ba su yadda ba, sun fi mai da hankalin su kan jinya Ammi. Hajiya Nene na isowa ta buɗe ƙofar falon tare da sa kai cikin falon. Tibin da ake aiki ba kowa ta yi, sannan ta ce, "Zulai, Zulai." Da sauri Umma ta fito. "Sannu da zuwa, Hajiya. Wato don tibin ba da kuɗin ki aka siya ba shine zaki basa yana aiki shi ɗaya ko?" "Ki haƙuri, Hajiya." Tana gama faɗa haka ta kashe tibin, tsaki ta ja, sannan ta yi upstairs direct ɗakin Ammi ta nufa. Aikin banza, tsohuwa ce kamar mayya. Ko da ta shiga ɗakin Ammi ba kowa a falon sai Asma'u. Gaishe ta Asma'u ta sannan ta matso isowa ciki. Duk jikin su rawa yake don ita ba ta san me sabo ba. Kallon Ammi ta sannan ta ce da su, "Ya jikin nata?" "Da sauƙi, Hajiya Nanne." Sannu ta ma Ammi, sannan ta juya za ta fita, sai ga Haidar ya shigo. Dan sunkuyar da kai yayi alamun girmama, sannan ya ce, "Barkanki da zuwa, Hajiya." Shafa kansa sai sannan ta ce, "Allah ya albarkaci rayuwarka, Haidar." "Amin," ya ce ƙasa ƙasa, daga nan ta fita shi kuma ya shige. Yadda ya saba wa Ammi haka yayi, saboda yau bacci take. Sannan ya kalli Anti Maryam yana faɗin, "Sis, kika ce Daddy na son gani na?" "Eh, ko ɗazun ma san da ya sai da ya tambaya." "Tambari na je." Yana fita direct apartment na Daddy ya nufa, inda ya shiga da sallama. A falo ya tarar da Daddy yana shan black tea. Gaishe sa yayi sannan ya ce, "An ce kana nema na." "Eh Aliyu, so nake gobe ka shirya za ka kai ma Hafsat kati da kuma kuɗaɗen da za ta buƙata." "An gama, Daddy, na barka lafiya." "Allah ya maka albarka." "Amin," ya ce sannan ya fice. Shi fa komai zai yi mata yanzu don tabbatar da ta shigo hannunsa ya azabtar da ita so yake. Washe gari tun da azahar su Anti Bilki suka iso, ita da ƴar uwar ƴarta Murjanatu wacce take ƙawar Hafsa. Farin ciki sosai Hafsat ke yi har ta fara manta damuwar da take. Sosai suka yi nishaɗi, amma banda mamaci hankalinta duk na kan duk wata motsin Hafsat ɗin, tana matuƙar tausayinta. "Hafsi, za ki aure shine ko ki faɗa min a waya? Ai na fushi, ba don Mommy ba ma da ba zan zo ba." "Yi haƙuri, sweetheart." Hira ne sosai ya ɓarke a gidan, ko don ko baka tambaya ba ka san yau ana aure a gidan. Ya Abdul kam ya ɗau fushin duniya Allah ya ɗaura ma Hafsat, inda Abba ko sai ƙoƙarin kare ƙimarsa da mutuncinsa yake, don ya san Alhaji Munir na ƙoƙarin kunyatar da shi. Ya Nasir kuma ya tafi Katsina neman aikin yi. Ƙarfe 5 na yamma Hafsat na kwance bisa cinya Abba, Anti Bilki yaro ya shigo yana sallama da Hafsat. Sai ka ce tana zuwa cewa Anti Bilki, "Murjanatu, ɗauko mata hijabi ki raka ta, na tabbata angon ƴata ne ya zo." Gardama ta fara yi sanda Anti Bilki ta nuna mata jama'a, sannan ta sa hijab ɗin ta fice. Mota ce ƙirar Benz maroon colour mai tinted glass. Ita ma ita Hafsat ɗauke kanta dai, don ko ba faɗa mata ba ta san cewa ɗan Alhaji Munir ne.
Gefen na direba aka buɗe inda Suleiman ya fito. Hafsat jin muryarsa da sauri ta ɗago ido, sai yanzu ma ya lura da ƙofar gidansu yake. Ya Suleiman. Kan ya sake magana, Haidar ya buɗe ƙofar ya fito. Kallon Suleiman ya cike da mamaki ya ce, "Man, ka santa ne?" "Eh." Ido Hafsat ta ƙura Suleiman domin ita san bata san Haidar ba, don a coat ma idonsa ba gilasis. Haidar, ka santa ne? Ita ce 'yan matsiyatan da zan aura. Hai, to masu sauraro, ku yi min afuwa, a nan da zan dakata. Ma haɗu a shiri na gaba. Na gode.